Form of summary ko from what we have studied. So this is like a summary of abubuwa. Is it clear? Mala ya ce mashru'iyyati wasiyyati walid. Shar'ancin wasiyan da baban nan ya yi wa libnihi, to his son, bima yanfa'uhu fi dunya wal akhirah. Ko? Kun gane? It's a shar'i thing. It's part of the deen that the father took time to what? To inform and educate his son. Ƙwarai. To let him know of abubuwan da suka dace ya sani. Ko? Mala ya ce, are we together? Mala ya ce, albad'u bit tauhid wa tahdhir, ko? Ya kuma da farawan shi, beginning with tauhid wa tahdhir and warning, ko? Min shirk. Kuna ji kuwa? He began with tawhid and warning him from shirk li'annahu suke ma cewa idan an miki ma auren dole ma sai ki haƙuri. Kuna ji? Eh, on that basis ne wai ai ba haramun suka sa ta ba ko? Eh, amma baya da kyau. Mu dai a zamanin mu ba a yi ko? Duk wanda ya ba at his own risk. Kuna ji? Yawwa. Sai kuma li qawli Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, saboda cewa Annabi, la ta'ata li makhluqin fi ma'siyatillah, innama ta'atu fil ma'ruf, ko? Ba a saba wa Allah akan eh?
Ba a da'a kan saba Allah.
Eh, ba a yi wa wani da'a akan a saba wa Allah. Ana yin da'a ne akan abin da is correct ko bil ma'ruf. Muttafaqun alayhi an Ali bin Abi Talib. Kun gane ai ko? Wannan hadisi yana Bukhari da Muslim. Ali bin Abi Talib ne ya ruwaito. Sai number 5. Ya ce wujubu ittiba'i sabilil mu'minin al-muwahhidin. Wajabcin bin the path of the believers and those that unify Allah, mutanen tauhidi, banda bin yan bid'a ko? Very easy. Kun ga in mutum yana da yara sai ya koya musu, tunda yanzu an samu influx na yan bid'a da yawa actually. Akwai yan Shi'a, akwai yan ɗariƙa, akwai yan kaza, akwai yanzu akwai yan Qur'aniyun. Kun san su ai ko? Kun gane Qur'aniyun? Masu Qur'ani zalla ko? Su ba su yarda da hadisi ba. Yanzu suna ta making, suna ta ana suna growing. In fact, an ba su, eh, su ne Ƙalaƙato. An ba su, they're growing rapidly from Katsina ma yanzu. Da garin su mamanmu ne. Kuna ci? Ni ɗan Kaduna ne fa. Eh, ni ɗan Kedi ne. Da abin da za a ce sai a ta ce. Muraqabatullah ta'ala fi sirr wal alan. Kuna ji? Neman closeness to Allah fi sirr, a cikin sirri ko wal alan. Kuna ji? Kun san yana koya wa yaron shi ya zama yana da perception ɗin Allah a cikin inda ake ganin shi da inda ba a ganin shi. It's not about yaro ya ga idon ki ya rinka jin tsoron ki ko ya ga idon ki ya rinka faɗan wasu abubuwa. But sai an koya wa yaro ya kai ya ji tsoron kowa sai Allah. Kuma kun ga wannan sai mutum ya ɗaya active parenting ko? Ka koya wa yaron ka ya maka magana kamar yana wa halitta magana. And then Allah ne oganka da kai da shi ko? Yawwa, yaro yana son hierarchies. One of the problems da ake samu wajen raising yara is the loss of power and loss of authority. Kuna ji? The moment you lose power and authority over yaronka, shikenan. You know that it's a void, ko? Kun gane void ne? Some peers ke taking over. Eh, peer, shi yasa yanzu ake cewa wai yara are raised on a peer orientation basis. Abokanansu ne biggest modelers ɗinsu, ko? Aha. But abin da ake so har a Western psychology sun tabbatar in their own stupidity cewa, which is ironic. Ko kusa suna samun abubuwa right sometimes. Suna tabbatarwa wai ai yaro has to have the most important person in his life to be his parent. Haka ne. And haka Allah ya design. Inda ba haka ba, da Allah sai sa ai abokananka su haife ka ko? Kun gane kuwa? Amma Allah ya sa mamanka ta haife ka, so she has to be the most important person in your life in terms of teaching. In ba haka ba, na ake samun issues.
Har ku ga mutum ya rena iyayen shi kawai, shi mama ita ke mai ka sani ko? Even if you don't say you, some people behave like that. Eh, kun gane? Because what? When the parent has lost wannan ko the grip, shikenan. And yanzu ana ta yin seminars, ai ta karɓin kuɗaɗen mutane, how to parent ko how to parent, how to keep your kids, how to. Shine mu da tauhidi muke riƙe yaranmu. Once you give Allah ko you give them to Allah, Allah fixes them. Amma akwai wahala, ba wai wahala ba in the sense that it's impossible, sai an yi aiki ko. Eh, shi yasa wai da wuri sai kusan the word for a child in Arabic is tifl, which is a word in classical Arabic for malleable clay ko, the clay that you can mold. Ha, so yaron ka kai ne aka yi modeling ɗin shi. Amma fa kun ga, again, kuna jin wani abu, za a iya samun wani yaro ko wata yarinya sai ta zama ba yanda ake so ba ko, kamar yadda aka samu a gidan Annabi Nuh. Just to show you that you can try your best sometimes, but sometimes you need to let go ko. Eh, haka. Saboda wani yaron an yi, an yi, an yi kirkin, an taimaka mata, an mata wa'azi, an gwada, an kai ta can, an ta ƙiya ko. To she's destined to ta sha wahala, shikenan, sai a haƙura. Eh, shikenan.
Allah ya jarabce ka with your kids.
You can make dua Allah ya jarabce ka.
Kada.
Okay, eh, no, ba a yi ba. Eh, ba a become, of course you can make dua, ka roki Allah irin wannan ba. Eh, you can, you should actually ko. Wujubul ittiba sabil. Sai bala ya ce aha, number 6 ko, muraqabatillah. Na haka ku ji Qur'ani baya bili wa qulu lin nasi husna, har magana sai da ya faɗi yanda za ka yi magana ko, da kallo, kar ka kalli mutum yanda bai da kyau, bi ainil izdira. Annabi ya hana kallon mutum da irin idon renin wayo ko, kai rolling eyes. Sai an hana mata irin wannan abu da gyamutsa baki ko. Kun san mata suna yi, sai ku ga suna haka, suna ƙanana, baya da murguɗe baki, baya da kyau. Duk sai an hana su. Kar dai a bari yaro ya ɗauka abu lightly, abu mara kyau, babu kyau. Kun gane? Eh, kuma don't helicopter it, irin yaro ya ga kaman ka takura mai. So it means that there's a way of correcting it ko, in a good manner. Huh. To the extent da kun ga ai ku ji, this happens to most parents ko all parents, and then it decreases with some, and with some kuma it remains constant, which is a happy thing. Yaro in ya girma, yana girma ko, is close to his parents, he tells them everything ko, and then they grow, they start detaching, and they don't tell you anything. It hurts, apparently. I don't know. So kuna ji? But for some, because of the active parenting they've done, the positive ko they instill in their children ko, they ko da sometimes it happens, adolescence is kun san nau'un min al-junun. Eh, haka malamai suka ce it's a kind of madness, girma ba. We've all been there. Kana girma kawai hauka ne. You think everything is for you or against you. To, but sometimes, after some time, sai ku ga ya fara dawowa ko, because you've done the work. Some are lucky, they have that closeness from beginning to end. Yaransu have never strayed from them ko. To Allah ya kare, mostly mata kila with their mothers, I don't know. To Allah ya kare. To mala ya ce wujubu iqamis sala, ha, wajabcin establishing sallah. Dole yaro a sa shi ya sallah, dan ma bai ba sai a cafa shi. Bi arkaniha, tare da rukunnanta, meaning he's doing it properly, wa wajibatiha, with all its obligations. Kai ya sallan wasa kenan. Akwai wa yaro ya tsaya da kyau yayi sallah ko. Aha, especially ya fara kaiwa wani 6 7. Dama 7 ne za ku umurce su. To ya za ka umurci dan 7 ya yi sallah bayan bai iya ba? And wannan play sala in za a fara yi ko tun ƙanana. Har in ya girma aka ce sallah, ya san me zai yi. To malam ya ce a yi wannan, sai me? Wal itmi'nan da kuma fiha, da kuma samun khushu a sallan ko, shine irin a hana shi wasa, ya koyi sallah da kyau, banda surutu, banda aha. So this is important for children. Yace wujubul amri bil ma'ruf wan nahyi 'anil munkar, kuma da wajabcin commanding people and forbidding them from evil. Wannan yana da kyau, anil ilm, tare da ilimi ko. Sai me?
Wa lutful hasba istita'ati, ko? Kuma ya zama mai lutf, ya zama soft, ko? Daidai gwargwadon iyawan shi, saboda wani yaron ba zai zama, kun sa akwai wani friend ɗinmu da muka ce mishi ya toning down, wannan zafin ya yi yawa, sai ya ce mana, "Kaga, ko mamana ta ce haka nake wallahi tun ina ƙarami." Kun gane? Kun gane ko? He's a good person, but he's too rigid and rigorous with everything. He's a perfectionist. He needs, kun gane? Muna ma tausayin matan shi. But kun ga hali ne, shi yasa bi hasbi wani ka is a soft person by nature, ko? Eh. Idan akwai da kai softness, sai ka zama carpet, sai a tabinka ana taka. Akwai kuma inda softness actually gets you things done, ko? Eh, ko parenting kun san haka ne, akwai ya ake cewa carrot and stick approach, ko? Eh, ba wai kai ta shaɗa yaro ba, amma me, yaro has to feel akwai consequences of bad actions. And then akwai kuma mai good reward of good actions, ko? Yawwa. To, Malam ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya ce, man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, wanda ya ga abu mara kyau a cikin ku ya gyara da hannun shi. That is, kun ga kun taɓa yin hadisi na, I'm sure, ko? For the people of authority, ko? Yawwa. Kada student, wani abokin Fana Abdul ya ce suna ɗalibai suka je university, wai za su yi wa'azin a daina party wai. Shi Amir ɗin, kuna ji? Ogan nasu da ya shiga inda ake ma party ya fara wa'azi, sai aka wurga shi daga balcony. Suka wurgo shi, ya ɗan karya ankle. Kun ga an gaya mishi ba haka ake wa'azi ba, ko? Yawwa. So kar, me yasa? Saboda shi ba authority ba ne, ko? Amma in authority ya magana sai ku ji an nasu. Ko ba yadda ba, ba wanda ya isa ya mai da magana. Sai dai wanda zai yi treason. Fa in lam yastati, idan ba zai iya ba da hannu, malai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa bi lisani, yayi magana, ko? That's people of knowledge. Eh, sai su rinka magana saboda suna da ilimi. Kar mutum bai da ilimin abu ya ce zai magana a kai. Za ku ta ganin blunders ɗin nan online, ko? Aga wata ta zo ko wani ya zo, shi expert ne on mental health, ya ta blunder, ya ta maganganu, sai abin very laughable, ko? You should take care of your mental health, sai a ta faɗan jargons. Mutum in ya san abu ya yi magana, in bai sani ba ya shiru, kai ya kwafsa. Saboda akwai wani ka'ida a usul da aka koya mana muna lokacin muna farko farkon fara karatu: man takallama fi ghairi fannihi ata bil ajaib. Duk wanda ya magana a inda ba fannin shi ba zai zo da very amazing things. Kun gane amazing, ko? Eh, zai ba mutane mamaki. Wallahi elders a field din za su ji maganan ka suna cewa, kai, irin da ma laitahu sakata, ko da ma ya sani da ya shiru kawai. To kan mutum ya ɗauka access ko wani 4K camera selfie ko 50 megapixel da ɗan ring light ɗin shi is like wani stage ne. No, no, no. Eh, da ɗan followers 50,000 is like, no, no, you have to talk. But also the era of naivety and nonsense. Aka ta ganin kowa can be a potential leader, ko? It's a sad reality. Da in ka zo kana magana akan abu sai a ce sammu lana rijalukum, gaya mana su waye mazajenka, ko? Who have you learned from? List your teachers. Eh, ka ce kai expert ne a psychology, muga, let's see the credentials, ko? Ka ce kai kana mana wa'azi, ina kai karatu? Kar ka zo ka koya mutane abin da ba shi ba, ko ka batar da jama'a. Allah kare. So shi yasa Annabi da yayi maganar nan sallallahu alaihi wasallam, mutum ya magana da baki ba kowa ba sai wanda ya iya, ko wanda ya san abin. Fa in lam yastati, idan ya kasa, fa bi qalbihi, shine awam, the general folks, ko? Ya mu ya mu sai mu tsana abin a zuciya. Wa dhalika adhafu al-iman, and this is the weakest form of iman, ko? Rawahu Muslimin, Muslim ya ruwaito, an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu. Malam number 9 ya ce as-sabru ala ma yalhaqu al-amira wan nahi min al-adha. Kuma a koya wa yaro, look, in zaka koyar da mutane abin da ya dace da abin da bai dace ba, ba dole ba ne a soka. So insert or instill in them this, ban san word in self-esteem, but I'll use confidence, ko? Eh, ka sa musu wani confidence na kusan a musulunci ana cewa there is nothing esteemed about you. Ko to claim wa ina self-esteem, like really, mu we're made to be humble, but confidence is a different thing. Kar ka zama baka da confidence akan abun da ka san gaskiya ne.
So you have to teach the child, look, in kana kan gaskiyanka, speak up, ko? Aha, don't be afraid. Allah yana guiding wanda yake faɗan gaskiya. Eh, kullum haka ne. Ko da yau za a zage ka, a cuce, wata rana za ka ga za a absolving ɗinka.